Assalamu alaikum, barkanku da dawowa. A yau abin da za mu yi magana a kan shi shine Canva. Canva fasahar AI ne wanda yake ba mutum damar ya ƙirƙiri hotuna ko kuma zane don dalilai daban-daban, wato graphic design. Yana da sauƙin amfani domin akwai template da yawa da mutum zai iya editing, ko in ce ya gyara su ta yaya ko ta yaya yake so. An yi Canva ne ta yadda kowa ma zai iya amfani da shi. Sunan website ɗin nasu shine canva.com, www.canva.com. Idan ka je website ɗin nasu, zai kawo ka nan homepage ɗinsu. Abin da za ka yi na farko shine ka yi signing up. Ni ina da account da su already, so zan yi login in. Ga shi nan, nan ya kawo mu cikin Canva ɗin. Za ka iya sauke manhajar Canva ɗin a desktop ɗinka, za ka iya kuma sauke shi akan wayarka, kuma za ka iya amfani da shi, za ka iya zuwa website ɗinsu ka yi amfani da shi. Daga nan gefen inda ya kawo mana nan shine abin da ya haɗa da account ɗinmu. Gashi nan, nan account ɗina ne. Nan za ka yi signing out ko ka creating team, gashi nan dai. Daga nan idan ka zo nan ka danna create design, idan za ka fara wani sabon abu da kake so ka yi kenan, za mu zo kan shi daga baya. Daga nan muna da wurin settings, account settings. Nan ne muka zo muka danna idan kana son ka saukar da manhajar Canva ɗin a desktop ɗinka. Daga nan gefen kuma muna da design spotlight. Gashi nan, nan zai kawo maka duka abubuwan da kake iya amfani da Canva kai da su. Gashi nan akwai visual document, photos and videos, print, marketing. Gashi nan duk dai abubuwan da kake iya amfani da Canva ɗin kai da su, su ne a nan. A nan kuma wurin business, gashi use cases ɗin da kake iya amfani da Canva, features ɗin da yake da, wani industries suke iya amfani da shi, sannan kuma wani department suke iya amfani da shi. Idan muka zo nan kuma wurin education, gashi nan yana nuna maka yadda za a yi amfani da Canva wurin koyarwa. Nan kuma wurin plans and pricing, Canva ɗin akwai wanda yake free, akwai pro wanda sai ka biya, akwai teams kuma wanda kila kamfani za su yi amfani da shi ko kuma makaranta. Sannan kuma nan ga learn, nan shi akwai videos inda za ka iya kalla da kuma blogs domin ka ƙara gane yadda za ka yi amfani da Canva. Akwai courses inda za ka iya taking wanda su suka yi shi da kansu, wanda zai taimaka maka wurin amfani da Canva. Idan kuma ka zo ta nan gefen, ga shi nan, nan akwai home, nan shine home ɗin da muke ciki. Nan akwai project, su ne ayyukan da ka yi. Sannan akwai template, wannan su ne template ɗin da za ka iya editing ka maida su yadda za ka yi amfani da su. Nan akwai brand hub, shine kamar misali a ce kamfaninka ne, kana da kamfani ko kuma wani brand haka, kamar a ce shoe brand ko fashion brand, wanda kana da logon ka, kana da kalolinka da ke amfani da su. To anan za ka tsara su sai ya zamanta duk abin da za ka yi, duk wani graphic design da za ka yi zai haɗa da wa'annan kalolin da wa'annan hotunan da designs ɗin. Amma wannan mutum zai iya kawai amfani da shi ne idan ka biya. Sannan akwai apps, wannan za mu zo a kansu daga baya. A nan mutum zai iya creating team, ba mutane daban-daban da za ku dinga aiki kan abu ɗaya. Wannan shi ma yana cikin abin da sai idan ka biya za ka yi amfani da shi. Sannan akwai nan trash, shine abubuwan da ka yi deleting. Daga nan gefen kuma muna da for you. Wannan for you ɗin shine muke akan shi nan. Nan ya baka ɗan abubuwan da ke cikin Canva ɗin ne ka gani. Wa'annan wasu abubuwan da na fara amfani da su ne, wasu ayyukan da na fara yi na bari, abubuwan ne da na bubbuɗe. Kowa for you ɗin shi zai zama abu daban ne wanda zai daidai da shi abin da yake amfani da Canva yana yi. Sannan nan muna documents. Idan ka zo documents, docs kenan, shi nan zai nuna maka template ɗin za ka yi amfani da su idan kana son ka creating documents. Ga su nan kala-kala. Idan muka zo nan whiteboards, shi ma zai nuna maka template ɗin da za ka yi amfani da su Idan za ka yi creating whiteboards, kun ganin misalin whiteboards ɗin nan, wanda kawai za ka iya, idan ka danna ka shiga, za ka yi kawai editing ɗin shi ne, ka sa abubuwan ka kan yadda kake so. Za mu zo kan yadda mutum zai yi editing templates a bidiyo na gaba. Nan kuma presentation, za ka yi amfani da Canva ka haɗa presentation slideshow. Ga shi nan shi ma na template ɗin shi daban-daban wanda kawai editing ɗinsu za ka yi. Ga su nan. Ko presentation ɗin ma kun ga kala-kala ne, akwai talking presentation, akwai brainstorm presentation, ga su nan. Mutum kawai idan ya selecting template zai gyaggyara rubutun ne. In kana son ka gyara rubutu da kaloli da kawai za ka ɗan gyaggyara, za ka gyara ne ya maka daidai da kai za ka yi amfani da shi. Muna da social media, wannan shi kuma shi za ka yi amfani da shi wurin creating abubuwan da za ka sa a social media. Akwai gashi, akwai Instagram. Idan kana son kai creating Instagram post ko Instagram story ko Instagram ad, Instagram reel, ga su nan wanda duka template suke da. Editing template ɗin kawai za ka yi kan yayi daidai da kake so. Akwai Facebook, akwai LinkedIn. Ga su nan. Nan ga wasu misalai na Instagram stories. Kun ga akwai har WhatsApp status ma duk akwai. Akwai template ɗinsu, akwai Facebook covers, duk ga su nan, duk template ɗin ne nan. Nan akwai videos wanda za ka iya ka haɗa ka yi mobile videos ko kuma ka yi desktop videos, duka su ma suna da template ɗinsu. Kun ga su nan, akwai Facebook videos, Instagram reels, TikTok videos, duk suna da template ɗinsu. Nan kuma akwai websites wanda shi ma suna da template ɗin websites wanda za ka yi editing kamar da shi naka. Ga su nan. Idan muka zo mu nan, kaga su ma duk dai template ɗin ne. Shi ma kun ga duk dai template ɗin ne. Akwai infographics, akwai photo collage, desktop wallpapers, graphs, book covers, ga su nan dai da yawa. Magazine covers, ga su nan har da zoom visual background, calendar, ga su nan dai kala-kala abubuwan da templates ne wanda za ka yi editing domin kai ka yi amfani da su. A bidiyo na gaba za mu yi bayani yadda mutum zai iya editing template ɗin da ke cikin Canva, ko kuma yadda kai za ka yi creating naka design ɗin. Kar ku manta ku yi sharing, ku yi liking, kuma ku yi subscribing. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Na gode.